Saurara ka ji yadda ƙarshen Bello Turji Kacalla, shugaban 'yan bindiga na nan ƙasa Najeriya, ya zo, domin kuwa shugaban sojoji Christopher Musa tare da shugaban jami'an tsaro na ƙasar Najeriya sun dira a jihar Sokoto domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan bindiga su ɗan bindiga su Bello Turji. Kamar da yadda a yanzu sai ka gyara zama domin jin wannan rahoto da muke ɗauke da shi daga shafin Yankin Hausa. Ga dai cikakken rahoton domin ka saurara.
To fa, a yayin da ake cikin tsaka da matsalar rashin tsaro a arewacin na ƙasar Najeriya, to fa Allah za mu iya cewa ya kawo ɗauki, domin kuwa sojojin Najeriya sun shirya tsaf tare da shugaban hafsin tsaron na ƙasa, wato Matawallen Maradun, a cikin jejikan yankin Sokoto, Zamfara da kuma yankin jihar Kebbi, domin su ga sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake a arewacin na ƙasar da ma ƙasar baki ɗaya. Wanda za mu iya cewa muna tafe da cikakken wannan rahoto a halin yanzu, wanda mai sauraro muna fata za ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tsaf domin ka ga yacce sojojin na Najeriya suka shirya domin kawo ƙarshen 'yan bindigar na arewacin ƙasar na Najeriya da ma dukkan wani abu da ya alaƙance da rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Don kuwa tuni shugaban hafsin tsaron na ƙasa, wato wanda aka fi sani da Matawallen Maradun, ya sanya ƙafarsa a yankin Zamfara, Sokoto, domin kuwa ya tashi ya taka ƙafa da ƙafa, ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba domin kawo matsalar rashin tsaro a arewacin na ƙasa, wato Najeriya baki ɗaya, da ma yankin ko dukkan inda 'yan fashin dajin da 'yan bindiga suke sa ƙafafunsu. Kamar dai yacca kuka sani cewa 'yan bindigar su suka taro kansu wannan match, domin kuwa a wani bidiyo da Bello Turji ya saka wanda ya nuna motoci yana ƙona motocin sojoji, wanda ya ce ya karɓa waɗannan motoci ne a hannun sojojin na ƙasa na Najeriya, duk da cewa rundunar hafsin ƙasa ta sojojin ta musanta wannan al'amari, inda ta bayyana cewa waɗannan motoci da Bello Turji yana iƙirarin cewa ya ƙwace su ne a hannun sojojin, to fa wannan abu ne wanda ya faru, inda sojojin suka bayyana gaskiyar al'amarin cewa wannan fa sojoji ne da suka maƙale a cikin caɓi a cikin dajin na yankin Zamfara, Sokoto da jihar Kebbi, wanda kuma rundunar hafsin sojojin ta ƙasa ta umarce su da su gaggauta barin wannan gu, domin kuwa kada a samu matsala 'yan bindigar su afka gare su, domin kuwa wannan yanki da suke ciki yanki ne na 'yan bindiga wanda kuma akwai hatsari a cikinsa. Wanda kuma bayan motsawa da sojojin suka yi suka bar wurin, shine suka dumfafi waɗannan motoci 'yan bindigan suka yi iƙirarin cewa sun ƙwace su ne a hannun sojojin na Najeriya domin su ci gaba da tsoratar al'umma da kuma nuna irin ƙarfi da suke da shi. Mai sauraro, kamar dai yacce ka kalla a wannan bidiyoyi da suka gabata, kaga cewa yacca rundunar hafsin sojojin ta ƙasa ta shirya tsaf domin tunkarar waɗannan ɓata gari na 'yan bindiga da 'yan fashin dajin, wanda kuma sun shirya wannan al'amari ne tun fara shiri ne tun kwana 3 da ya gabata, tun bayan lokacin da shugaban hafsin tsaron na ƙasa, wato Matawallen Maradun, ya fito ya bayyana cewa ba za a bar sa a baya ba, wannan tafiya da za a yi ta to fa da shi za a yi, domin kuwa ya ƙara da faɗin cewa kamar dai yacca ya faɗa tun kwana 3 da ya gabata, to fa za mu iya cewa ya cika maganarsa. Haka zalika, kamar dai yacce kuka gani, shi ma fa ba a bar sa a baya ba, domin kuwa da shi ne aka fito wannan operation, wanda kuma muna roƙon Allah ya bada sa'a ya kuma bada nasara. Kamar dai yacca kuka ga rundunar sojojin ta ƙasa ta Najeriya ta shirya tsaf domin tunkarar waɗannan.